Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Ina hausu, ina gajiya, kuna nan lafiya? Yayi, alhamdulillah. Amin amin. Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Madalla. Allah saka da alkhairi hausu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai.
Ina gajiya ma.
Ya kare haƙuri
kuma. Ina gajiya, alhamdulillah. Amin da amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin amin. Amin. A sala shakuwa, ina gajiya a gida.
Ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ji kare.
Da daga nan, da daga nan.
Amin amin.
Allah ya ba lada.
Sai lusan shakuwa ne.
Allah ji kare.
Sannan ku.
Yawwa. Allah sa ya huta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Namiji. Namiji. Ka bari tukuna tunda ta zo gurin mutuwa ne. Sannu ka ji ko? An ce dattijo ya tafi ko? Ai to Allah ya sa aljanna wanda ta fi kowai da girma ko? Ai to Allah ta ji kansu ko? Allah ta ji abto. Ai to sai mun gode ko. Sai sannu kin ji ko?
Mun namiji.
Kike na kin zama maraya kenan. Allah ta sauwace ka.
Ai babban farin cikin da za ku yi mai ya rabu da mahaifinsa lafiya. Ya rabu shi ne babban arziki.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Yawa. A dotaran wancan.
A bari ba bari bari. Sannan ku ne.
Mutuwa ne fa.
Eh to gurin mutu ba ko. Salamu alaikum.
Yawa. Na gajiya. Lafiya.
A ashe abin ya kai ga haka. Ni da na san zai mutu, ai da na zo na kai shi asibiti. Ai ni wannan rayuwar ta bani mamaki. Allah na tuba ni inda a ce na san mutumin nan mutuwa.
Kai da Allah gafara can.
Marar mutunci. Da ƙyar ƙarshen ka zai kyau in baka yi da wasa ba. Allah ya maka ni'ima baka taimaki al'umma ba, me ranarta? Allah ya muku arziki ba za ku taimaki na ƙasa da ku ba, me amfaninsa? Kar ka manta aro ne. Aro ne.
Me mara amfani?
In Allah ya niyya zai karɓa. Allah ne mai ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so.
To ni dai na dai sa a garin nan dai ba da za ku yi da ni. Nan wani kawu na a birni aka kuka buɗe gidan su ko kuɗi dami dami aka dinga ɗauka a hoto ana saboda bakin ciki kuka ce wani sata yi kun kai gidan kuɗin da sata.
Arzikin su ya kai ka gaya mana arziki mu nan mun ga adana ni ka coge tarihi ya nuna mana, mun ga bangashe batar tarihi ya nuna mana, mun ga bani ubaiti tarihi ya nuna mana. A nan garin aka yi gulubul kiɗimani akan kuɗi. Hararar garu ike kawai sai dai kaga kuɗi sun ce babawo sun zubo an ƙiba.
Alfa dan Allah dan annabi kaga gaisuwa ka zo kuma kai Allah ya ba da lada. Shikenan da ka abinka.
Wata magana muka
Kai Alfa, ya kamata ka tashi da gurin nan. Ni kaina da na san cewar zai mutu ka zo gaisuwa, wallahi da ban bashi ya mutu ba. Sha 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 kawai.
Da darajar dattawan nan ma a nan gun ba sai neman abin da har abada ba za ka manta da ni ba.
Ka tashi kawai ka tafi.
Ba shikenan ba. Sai dai bakin ciki sai dai ya mutu.
Aiwa annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, har yanzu tunanin nan kake? Ba na so in dinga ganin ka kana wannan tunanin, ba na jin daɗi wallahi.
Ai dole abin ya dame ni. Da so a duniya ba wanda nake zarga da wanda ya kashe min mahaifina irin Alfa.
Dan Allah ka daina zargin sa da wannan abu. Shi fa mutum in kwanansa ya ƙare, ko minti ɗaya baya ƙara, ko da kuwa an kai shi asibiti, ko ba a kai shi ba in kwanansa ya ƙare dole ne sai ya mutu.
Na yarda da haka. Amma fa a addinin musulunci muke ba a wani addini ba.
Tabbas haka ne.
Kuma addinin nan namu na musulunci ya koya mana zamantakewa da ya kamata mu.
Ya nuna mana ga yadda ya kamata mu rayu. Ko dan muna ƙauyawa shikenan sai mu sa wani abu a rai na rashin hankali.
Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma shi zargi ai ba shi da daɗi.
To bari in faɗa miki, duk mutumin da yake da damar da zai taimaka wa ɗan uwansa musulmi, wani abu ya same shi, idan ya taimaka masa zai samu sauƙi, ya ki taimaka masa, to duk abin da ya same shi wannan mutumin shi ne sanadi.
Haka ne malam, amma ba ai ba a rama mugunta da mugunta. An ce duk mutumin da ya yanka kaza ya hana ka, to ka yanka sa ka bashi kafar baya.
In yanka sa in bashi kafa baya.
Tabbas haka
Ba dai Alfa ba.
A'a malam.
Allah.
Ka ƙyale shi, in dai halinsa ne wata ran Allah zai toni asirinsa.
Ko?
Ka daina wannan tunanin, wallahi ba na jin daɗi in ganka kayi shirin nan kana tunani, ba na so.
Da so. Duk lokacin da wannan abin ya taso min a zuciyata akan abin da Alfa ya min, sai na yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, na yi wa annabi salati, sannan nake samun sauƙi a raina.
Shi kenan ka gama magana.
Ni da Alfa. Wallahi, wallahi da so, in dai kere na yawo, zabo na yawo a cikin garin nan, wata rana za a haɗu.
Shi kenan ka gama magana.
Allah zai mana arziki.
Ga ruwa, sha ruwa, zuciyarka ta sanyi, ni ma in samu in sake. In na ganka kana walwala na fi jin daɗi malam.
Ba komai. Ba komai. Akwai kunun kan wannan?
Akwai, dan na ga kawai kakanan ne dai baka sake ba yasa ban kawo maka, bari in tashi in ɗauko maka.
Ai kunun ya kamata in fara sha.
Ke atti! Ke atti!
Na? Bismillah.
Wa kika kawo wannan abincin nan? Eh?
Kai mana.
Ni kika kawo wannan?
Amma gida ka fita tun safe baka ci abinci ba, shine na kawo maka kai ma ka ci mana.
To banda wulaƙanta abinci babu kyau da sai na cilla shi ta makota, ya dai ka je shi tim akan mai unguwa in ga duk abin da za a yi.
Mai anguwa?
Ni fa biki san zuciyata nan tafasa take ba. Biki san halin da na shiga ba. Biki san network ɗina ga baki ɗaya ya ɗauke ba, babu service a jikina, vibrating kawai nake yi. Eh?
Wannan ɗin da ka raina, wani wallahi shi yake nema ya ci abin ya gagare shi. Amma kai ka samu kana neman ka wulaƙanta shi, har kana wani ikirarin cewa za ka yi jifa da shi ya faɗa kan mai anguwa. Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Abin da bai taka kara ya karya ba kai sai ka ɗauka ka sa shi a kokon zuciyarka ya dinga damu.
To haƙuri ba baiwa ba ce? Ko akwai inda ake sai da hini he ki nuna min he in je in siye shi da kuɗi na. Eh? Ai matsayi matsayi ne, he in sai daidai abin da Allah ya hore mun ko.
Amma abin da nake so da kai, ka je wajen alfaɗin nan. Shi motan nan tun da yana janta ka je ka lallaba shi, shi ma ya baka motan kai ma ka ja. Dan kuɗin da ka samu ka dinga zuba aljihunka har mu ma ka kawo mana abin da za mu ci a cikin gidan nan. Ba wai ka zo ka zauna ba kawai kai ta faɗa, kai ta faɗa, ka bugi nan ka bugi nan, ban ga amfanin shi ba wallahi.
To gwana, kin san yadda muka yi da shi ne alfan? Mun ci mutuncin juna ni da shi, na keta mar haddi, na sa almakashin ƙauna da mutunci na datse. Eh, na keta halakan mu ni da shi a zaman makoki muka tsiye ni da shi. Kuma sai na je yanzu gurin sanje in nemi wani abu. Ni fa da kika ganni nan ina da zuciya fa.
Na sani, na sani.
Na san hanyoyin duk da zan bi in je in yi arziki, wallahi na san su. To amma na fi son in je in samu Allah salin alin wallahi. Ni in dai za a ce kauce hanya za a yi dan na samu arziki, wallahi ba zan yi shi ba, gara in mutu da talauci. Na san duk surkukin da zan shiga in giggita in samu kuɗi wallahi, amma ba zan ba.
Abin da nake so ka fahimta har gobe, shi durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Ka je, na tabbata idan ka je da Allah da Annabi wallahi zai baka. Ni wannan zaman da kake yi ma ni gaba ɗaya ka zo ka sani a gaba kawai ka dinga zurubtu kana faɗin maganganu ba daɗin sa nake ji ba. In ka lura gaba ɗaya ni a tsantsakanin nan wallahi duk na bi na rame na zube.
Ka tashi ka bar har garin ku ka tafi ka je ka samu gumaka kai ta ziga su. Sai a haka zan kuɗi. Ko sai na yi aika aika, sai na yi aika aika zan yi kuɗi, sai an kauce hanya, sai an ratse.
To kuma masu yi ɗin ya kake ganin ƙarshen su? Ka dai je dan Allah. Taimaka kanka ka taimaka mana.
A harkar rayuwa yanzu sai a ce ma wai sai ka ratse ka kauce hanya. Dukiyar yanzu kwana nawa ne ma kuɗin?
To amma masu yi baka ganin yadda ƙarshen su yake komawa? Ka je dai wajen Alfa.
Salamu alaiki. Allah ishi albarka, Allah isa a gama lafiya.
Amin.
Irin ku ba ku da yawa a duniya. Masu saita majaji, shi yasa ake cewa Allah ka ba mu mace ta gari. Idan macen ta kauce, kin gane? Sai miji ya saita ta.
Abin da yasa ake cewa Allah ka ba mu mace ta gari. In miji ya bauɗe in rikitaccen miji ne iri na mara kan gado sosai sai a saita ni. To na ji daɗi, na gode wa Allah da kika ban shawara. Na ɗauki shawararki.
To shikenan, alhamdulillah, burina a kullum bai wuce a ce ka ji abin da nake faɗa maka.
Na gode. Madalla.
A kaka durƙusa.
Allah ya saka. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah, Allah, Allah ka sa in mun mutu mu kwanta. Allah ka sa in mun mutu mu kwanta. Allah baka nasara.
Yawa.
Na. Salamu alaikum. Rayuwa.
Nan ma zuwa kakacin mutunci.
A ran kai daɗe. Allah ya gani ba zuwa na in ci maka mutunci ba. Kuma zama ne na kasa bacci abin da ne maka. Zuciyata ce sai ta yi ta saƙa mun. Abin ya ta haƙo min, ya ta haƙo min, na kasa sukuni. Zuciyata ta gaya lalle ilalla abin da ne na yi rashin kyautawa. In zo in same ka in baka haƙurin abin da ne maka ma.
Kar Allah ya saka ban hakurin. A lokacin da aka je naka je gurin mazan makoki har wani kankan tsiriya kake, wanda ni lokacin da muka yi iskanci, lokacin Nehu da NPC, lokacin Nehu da NPC mu ka san akushi?
Allah sarki. Allahu akbar. Na san ƴan akushi.
Mu ni ne shugaban yan akushi.
Allah sarki.
Na kashe mutum ya fi 1000 a garin nan.
Kai haka ne.
In fi haɗa ka da ƙasa na yi ya sau shurin masaki. In tankaɗa ka lahira yanzu nan, ni ba wani aiki ne wani tsayayye a gurina ba.
Aka sha tambayar lahira kenan. To ni dai in Allah ya na
Amma wai kai ne zan zo cikin mutane har kake ɗaga min murya, kake wai kai ni wai ni ne kake maka kaza kaza ka.
wallahi alhinin mutuwa ne yasa ni kaina na san ban.
Alhinin mutuwa me ya tsakanin ƙarshe da mutuwa?
Wai ka taya mutum.
Kai ka mai da hankalinka.
Na'am. Ka yi haƙuri ka yafe min abin da ne maka. Kuma lokacin da ka ga nema wannan a gurin makoki ba yin kaina ba ne ba. Zuciya ce, ka riga ka san sharrin shedan. Shi yasa kullum ake addu'a Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Na yi yunƙuri in danni zuciyata ta ƙi dannuwa. Ni shine na ce bari in zo don Allah motan nan taka ka samu ka rinka ɗan bani ina ɗan kewayawa sojan haya. Abinda na je na yo ciniki in kawo maka sai ka sallame ni.
Ku rage iskanci bai da kyau.
Gaskiya ne.
Taɓa mai kuɗi haɗari ne.
Na?
Kana da lasin?
Na?
Kana da lasin?
Lasi.
Eh. Akwai baka san ma lasin ɗin ba? Haka zan ɗauki motar dan karama ka ɗauke ta kace ka iya. A ya ita ya ka iya. Eh to duk da dai kuma ai abu ne daga nan ne kawai zuwa bakin titi, tunda ba titi za ka hau ba.
Insha Allah ni abin da ka gaya mun akan sa zan zauna.
Yau in kai da ka hau titi ran da samti suka riƙe ka, kar ka neme ni.
Insha Allah.
Ka ji na gaya maka.
Na gode.
Yanzu gobe ka zo. Zan gwada ga ya shi kenan kai to madalla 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 je ka.
Na gode Baba Alfa. Allah ya saka da alheri.
Hadari ne. In na ga dama sai ma mugun duka na gurin kuma ma sharrin ce barawo ne kai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.